18 normal da kuma 18 Air zai kasance da Dynamic Island ne kamar dai 17 normal da kuke da shi. Amma kun ga iPhone 18 Pro da kuma iPhone 18 Pro Max, kamfanin Apple sun yanke hukuncin mai da su 100.
I never expected it.
Ku sai an gaya muku abin da nake nufi. Wato sabon rumors da muka samu daga Mac Rumors ya nuna cewa iPhone 18 Pro da kuma iPhone 18 Pro Max za su kasance babu Dynamic Island ne. Sannan kuma an sadaukar da wannan Dynamic Island din ne saboda za su zo da sabon kyamara na punch hole camera, wanda zai kasance a top left corner ne ma. Ma'ana dai selfie kyamarar iPhone 18 Pro da kuma iPhone 18 Pro Max zai zo ne kamar yadda kuka san kyamarar Infinix Note 10 Lite ko kuma in ce kyamarar Samsung Galaxy S10, amma kuma ta ɓangaren nan. Amma kuma ba wayoyin da za su kasance babu Face ID bane. Apple suna shirin gabatar da sabon fasahar su wanda suka mishi lakabi da suna Splice Micro Transparent Display, wanda wannan yana nufin za su mai da wannan Face ID sun kasan wannan screen nasu ne, saboda wannan screen nasu yanzu zai iya bawa wannan infrared ɗin, wannan abun da yake fito a fiskanka, saboda wayanka ya gane fiskanka ya buɗe, wato Face ID. Idan ka kalli video na Face ID za ka gane abun da nake nufi. In baka gane ba kuma za ka yi zuwa ka je kalla. To wannan infrared din zai iya fita ta cikin wannan display din ba tare da ya karkace ba, wato it's not distorted kenan. Hakan zai bayar dama wannan Face ID din yayi aiki normal, amma ba wai kana ganin shi bane a gaban screen din, yana kasan wannan display din ne. To amma ni a ra'ayina wannan wayan nasu yayi kama da 100 gaskiya. Amma ku faɗa mun kuma kuke tunani. Sannan kuma wani rumor din ya nuna cewa they are not going to get rid of this Dynamic Island, ma'ana dai ba za su bar Dynamic Island din ba. Software wannan wayan zai kasance da Dynamic Island ne, amma kuma za a yi shifta shi ta wurin wannan selfie camera din. Amma kun san me? Wani ɓangare na yana faɗa min cewa ba mu samu asalin cikakkiyar labarin ba, saboda idan ba ku manta ba, shine abin da ya faru da iPhone 14 Pro lokacin da suka gabatar da Dynamic Island nasu. Sun nuna mana wani hoto ne kamar haka, wani kaman yana kama kaman ina irin small letter I ɗin nan, wani kaman I da ɗigo idan ka juya shi. Amma daga bisani kuma da suka zo suka sake, sun zo sun yi integrating na software ne a jikin wannan hardware, sai ya kasance kawai sai dai ya kalle shi kaman pill cut shape ne, ma'ana sai dai ya kalle shi kaman irin maganin da mai dan tsayin ne gaba ɗaya. Ba za ga wai a nan ɗigo da kuma nan dan zane kaɗan kamar letter I ba, kamar yadda suka nuna mana a farko ba, saboda mun riga mun san cewa kamfanin Apple sun saba ba mamaki. Kuma yanzu ma ina tunanin shine abin da zai faru da wannan iPhone 18 Pro din, amma dai kawai sai mun jira mun gani. Ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.